Na ce mai gidana ya ƙaro aure, ko ya auri 'yar ƙanin babansa ko 'yar ƙanin babarsa, ko kuma a cikin ƙawayena wadda ya ga mai hankali in ta yi masa, ko kuma ya je ya nemi wadda yake ganin za mu zauna lafiya ya zo ya kawo ta. Yanzu da haka zancen da nake yi ma, kayan lefen da ake haɗawa tare muke haɗawa. Ni ma ina idan na ga na samu ina siyowa na yadda, shi ma in ya samu ya bani, in na ƙarawa ne na ƙara na cika. A ina shan zagi fa, ina shan zagi sosai. Mutane da yawa suna, wasu suna aibata ni, wasu suna zagi na, wasu suna cewa ai ba dan Allah nake ba. Ina addu'a sosai kuma na san insha Allah Allah ba zai tagayyana ni da 'ya'yana ba.
Baiwar Allah, na ji sunanki ya karaɗe a unguwanni, musamman wannan yanki. Ana ta cece kuce a kanki, wasu suna ta zagi, wasu suna faɗin kausasan maganganu cewa a bincike ki ba lafiya kike ba, wasu na faɗin baki da kishi ko abin da ya kama da haka. Menene yake faruwa?
Akan abin da ya faru akan haka, saboda na ce mai gidana ya ƙaro aure, ko ya auri ƙanwarsa, 'yar ƙanin babansa ko 'yar ƙanin babarsa, ko kuma a cikin ƙawayena wadda ya ga mai hankali in ta yi masa, ko kuma ya je ya nemi wata daidai dai wadda yake ganin za mu zauna lafiya ya zo ya kawo ta.
Wannan mutane za su yi mamaki bisa ɗaukar wannan mataki na cewa ko ya takura miki ne ba kya samun sakewa, kike son ya kawo wata don ki samu sakewa.
A'a, ba haka ba ne ba, kawai dai saboda na ga gidan da nake zaune yanzu haka da akwai safayar ɗaki ina zuba shirgi. To kaga gwara na fito da kayayyakin a zuba kaya masu amfani, wanda kuma ni ma na san zan samu lada akan haka.
Kamar ya zuba kaya masu amfani?
Eh to, idan ya auro ta aka zuba kayanta a ciki, kaga duk sanda za ta wannan, ai ni ma na san ina da nawa tagomashin ladan. Zan samu lada ni ma.
Gidan nasa ne?
A'a, yanzu haka zancen da nake maka a gidan haya miki. Amma dai ina roƙon Allah Ubangiji ya hore masa kafin amaryar ta zo, Allah ya sa mu samu namu na kanmu, yadda ita ma kanta amaryar za ta fi sakewa mu sakata mu wala. Allah Ubangiji ya taimake mu, don kullum dai sallah, kullum dai wata ibada dai haka ina roƙon Allah Ubangiji ya hore masa. Allah ya ba mu gidan kanmu.
Misali, kamar yana da ƙarfin da zai riƙe ku ku mata biyu, ko kuma a yanzu baya ga shawarar ya ƙara auren da kike bashi, misali akwai wani hoɓɓasa ko tallafi ko gudunmawa da kike bayarwa?
Gaskiya Allah ne mai ciyarwa, ai Allah ne mai ciyar da kowa da kowa, amma dai yanzu da haka zancen da nake yi ma, kayan lefen da ake haɗawa tare muke haɗawa. Ni ma ina idan na ga na samu ina siyowa na yadda, shi ma in ya samu ya bani, in na ƙarawa ne na ƙara na cika. Ranar da na gani ma faragar ta zo min na siya na ajiye na saka.
Ya kike da cece kucen mutane?
A ina shan zagi fa. Ina shan zagi sosai. Mutane da yawa suna, wasu suna aibata ni, wasu suna zagi na, wasu suna cewa ai ba dan Allah nake ba. Ni kuma zuciya ɗaya dan Allah nake. Kuma kullum ina roƙon Allah ma ya sa wata za ta zo mu zauna lafiya. Allah ya duba abin da na yi. Allah kuma ya shiga al'amarin namu.
Ba kya tsoron kishiya kamar yadda wasu suke tsoron ta cewa wata in ta zo tana yunƙurin ta raba mata da miji ko abin da ya kama da haka, ko bin bokaye ko abin da ya kama da haka, a ce kin yi mata rana za ta yi miki dare?
Eh to, asiri gaskiya ne, amma in ka ga mace tana tsoron kishiya to raguwa ce. Duk macen da tana tsoron kishiya ko tana kishi da wannan, gaskiya ai yanzu ba a kishi. Ai wajen kyautatawa da kulawa da biyayya ga miji yanzu a nan ake ƙwace miji, ba wai kishiya ba. Kuma sannan kamar yadda ka faɗa wajen bin bokaye ko menene, ina addu'a. Ina addu'a sosai kuma na san insha Allah Allah ba zai tagayyana ni da 'ya'yana ba.
Kamar zikirin safiya da maraice kenan.
Sosai ma kuwa, da wasu addu'o'in ma ina yi sosai. Allah Ubangiji ya taimake mu, Allah ya tallafa mana. Ni dai Allah ya ga zuciyata, da zuciya ɗaya zan karɓe ta in Allah ya kawo ta.
Kina yaba kulawar da kike samu kenan daga gare shi, daga ɓangaren mahaifansa ko abin da ya kamata?
Ba ni da matsala da su gaskiya dai, ni ba mu taɓa samun wurin saɓani da za a ce wai an samu gagarumin saɓani tsakanina da shi ba. Haka su ma can ɓangaren nasa gaskiya ba mu da matsala. Sai dai Allah ya ƙaro mana zaman lafiya a zamantakewar mu, ya sa ita ma in ta zo za mu haɗa kai mu zama zuri'a ɗaya.
Idan wani ya ji wannan namijin ƙoƙarin da kika yi, abin ya burge shi 100%, walau masu riƙe da madafun iko ko wani attajiri, ya ce da ke da mijin da matar da za a aura ya biya muku kujerar Maka a hajjin bana, ya za ki ji?
A zan ji daɗi kuma zan yi masa addu'a sosai. Zan ji daɗi sosai, kaga sai mu rankaya mu tafi, su kaga ma sai su yi wani ɗin sa can.